Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci na labaran tashar SVTV muryar gaskiya. A yau Juma'a 25 ga watan Zulhijja na shekara 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 12 ga watan Yunin shekarar 2026 miladiyya. A cikin shirin za ku ji cewa Tinubu ya ce ba sani ba sabo akan 'yan ta'adda da suke kama mutanen da basu ji ba basu gani ba. Gwamnati ta bayyana ƙudurinta na kafa ƙwaƙƙwaran hanyar kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan. Majalisa sun amince da kafa 'yan sandan jihohi a cikin kundin tsarin mulki. Trump ya dakatar da kai hare-hare ta jirgin sama a ƙasar Iran. Sunana Aisha Ibrahim, ga kuma cikakkun labaran. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce ba sani ba sabo akan 'yan ta'adda da suke kama mutanen da basu ji ba basu gani ba suna kashe su da yin garkuwa da su a Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a jawabin da ya yi a ranar cikar Najeriya shekaru 27 da fara mulkin dimokuraɗiyya. Haka kuma Tinubu ya baiwa 'yan ta'adda da masu garkuwa da mutane da masu ɗaukar nauyinsu wa'adi da su ajiye makamansu ko su fuskanci haushin hukuma. Ya ce yanzu haka gwamnatinsa ta kashe 'yan ta'adda sama da 13,000 a sama da shekara ɗaya. Kamar yadda shugaban ya bayyana, ya ce yanzu haka an ci ƙarfin 'yan ta'adda da kashi 81 tun daga shekarar 2025. Ya ce yau Juma'a ake bikin ranar dimokuraɗiyya da kuma jimamin tunawa da yaran da aka yi garkuwa da su a jihar Oyo da kuma Borno. Tinubu ya yi bayani akan matsalar wuta da ake fuskanta, inda ya bayyana cewa rashin isasshen kayan gudanar da aiki da iskar gas yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke sanya ana fuskantar matsalar wuta a ƙasar nan. Da ya yi magana akan tattalin arzikin ƙasar nan, Tinubu ya bayyana cewa ƙasar ta samu ƙarin kuɗin shiga fiye da baya, inda ya ce shi yasa yake baiwa jihohi da ƙananan hukumomi abubuwan da za su ji daɗin gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Shahararren ɗan jaridar nan ya bayyana cewa ranar dimokuraɗiyya rana ce ta tunawa da waɗanda suka sadaukar da rayukansu wajen kafa dimokuraɗiyya a Najeriya da kuma tunawa shugabannin nauyin da yake kansu na shugabancin al'umma. Shugaban kamfanin gidan rediyo da talabijin na Liberty, Alhaji Dr. Ahmed Tijjani Ramalan, ya bayyana haka a ranar tunawa da mulkin dimokuraɗiyya na ƙasar nan, wato 12 ga watan Yunin shekarar 2026. Haka kuma Ramalan ya yi kira ga 'yan Najeriya da su zama masu haɗin kai da bin doka da kuma goyon bayan ci gaban ƙasar nan. Ya kuma tabbatar da cewa ci gaban ƙasar nan yana buƙatar haɗin kan kowane ɓangare domin samun zaman lafiya da ci gaban ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana ƙudurinta na kafa ƙwaƙƙwaran hanyar da zai kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan mai dogon zango ta haɗa kai da gwamnatin jihohi. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bayyana haka a garin Akwa a lokacin taron wayar da kai na farfaɗo da harkar ƙere-ƙeren ƙasar nan. Darakta janar na wata ƙungiyar 'yan kasuwa, Zara Audu, wanda ta yi bayani akan saƙon da Tinubu ya aiko, ta ce ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan yana buƙatar haɗin kai na kowane ɓangaren gwamnatin ƙasar nan. Ta ce a kwanan nan gwamnati ta ƙirƙiro da wani ƙwaƙƙwaran hanyar kawo ci gaba a tarihin ƙasar nan. Da yake bayani a wajen taron, Gwamna Chukwuma Soludo ya tabbatar da cewa gwamnatin jihohi suna ƙoƙarin ƙirƙiro da hanyoyin da masu saka hannun jari za su ji daɗin shigowa domin zuba jarinsu. Majalisar Wakilai ta fitar da wani ƙuduri da ya sanya tsarin 'yan sandan jihohi a cikin tsarin dokar Najeriya a ƙoƙarinta na yin maganin tsaron ƙasar nan. An amince da ƙudurin ne bayan da kwamitin da aka baiwa aikin ta kammala bincike, kuma aka miƙa wa kakakin majalisar Tajudeen Abbas. An fara kaɗa ƙuri'a akan ƙudurin bayan da mataimakin kakakin majalisar da shugaban kwamitin da ke kula da duba tsarin kundin, Honorable Benjamin Kalu, suka kammala binciken akan ƙudurin, inda suka miƙa buƙatar da a aiwatar da shirin tare da samun goyon bayan wasu manya na majalisar. Sun ce ƙasar nan tana buƙatar wasu hanyoyin tsaro da zai magance ƙalubalen tsaro da ƙasar nan take fuskanta.
An gudanar da zaɓen ƙaddamar da shirin ne ta yadda 'yan majalisun suke ɗaga hannunsu, inda 'yan majalisu 289 suka buƙaci da a aiwatar da shirin, yayin da guda ɗaya ya nuna baya goyon bayan shirin. Manyan ma'aikatan ƙungiyar jami'o'i sun bayyana damuwarsu akan samun jinkiri da ake yi na kammala yarjejeniyar shekarar 2009 da ƙungiyar take yi da gwamnatin tarayya, inda ta yi gargaɗin cewa 'yan ƙungiyar suna ƙara shiga cikin wani mawuyacin hali a sanadiyyar rashin kammalawan. Mataimakin shugaban ƙungiyar kuma shugaban ƙungiyar na yankin kudancin ƙasar nan, Abdulsabur Salam, ya bayyana haka a taron ƙungiyar na kashi 79 na shiyya-shiyya da ya gudana a jami'an Olabisi Onabanjo da ke jihar Ogun. Ya bayyana cewa ƙungiyar ta yi haƙuri na wasu shekaru, amma ta yi gargaɗin cewa daɗewan da ake yi akan maganar zai iya kawo matsala. Ya kuma bayyana cewa ƙungiyar tana gudanar da taron ne da wakilan jami'ai 26 da suke faɗin kudu maso yamma domin duba abubuwan da suke damun 'yan ƙungiyar da kuma rashin kammala maganar da ake yi tun shekarar 2009. Salam ya tabbatar da cewa tattaunawar da aka fara, wanda a lokacin tsohon shugaban ma'aikatar gwamnati Yayale Ahmed yake jagorantar zaman, ya ce an kusan kawo ƙarshen maganar duk da ƙalubalen da ake fuskanta. Tsohon shugaban kamfanin matatan man fetur na Najeriya Mele Kyari ya nuna damuwarsa akan yadda ya ji kwamitin binciken kuɗi na majalisa ta ba da izinin a kama shi. Kyari ya ce a takardar da ya rubuta wa kwamitin majalisar a ranar 10 ga watan Yunin shekarar 2026 cewar ya karɓi takardar a ranar gayyatar a 11 ga watan Mayu, kuma ya sanarwa da 'yan majalisun cewa yanzu haka yana ƙasar waje domin duba lafiyarsa. Tsohon shugaban NNPC ya bayyana cewa rashin bayyanarsa gaban majalisar ba ya yi sa ba ne don karya dokar majalisar, sai don yana wajen don duba lafiyarsa. Kuma ya ce 'yan goyon bayan binciken da ake yi ya rubuta wa majalisar duk wata amsa da ta tambaye shi a cikin takardun da aka aiko masa domin gudun kada ya kawo wa majalisar matsala akan aikinta. Ya kuma ƙara da cewa duk wani tambaya da kwamitin majalisar take da shi da ta aiko masa da shi ta hannun lauyansa domin ya yi musu ƙarin bayani akan duk abin da suke buƙata. Ana sauraron labaran ne kai tsaye daga nan tashar SVTV muryar gaskiya da ke yaɗa labaranta daga jihohin Kaduna da kuma Zamfara. A dakace mu.
Imagine say television, movies, news and entertainment dey your pocket just like that. Welcome to Free TV App. Na the number one digital TV app for Nigeria. Free TV app get over 100 live TV channels, breaking news, sports, Nollywood movies, small pikin shows and plenty more inside one app. No decoder wahala, no plenty plenty setup. Just download, open, begin dey watch. To get the app, just search Free TV for Google Play Store or Free TV NG for Apple App Store, or scan the QR code for your screen. Registration go take you seconds. You fit use phone number, email, WhatsApp, Google or Apple ID. OTP even dey so make your account dey safe. For inside the app, the live TV section get over 100 licensed channels with program guide, pause, rewind and catch up. Free TV no be ordinary app, na digital revolution. Download Free TV today.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen rabin lokaci, yanzu kuma labaran za su ci gaba. Dakarun tsaro na Fansan Yamma sun ceto mutane 119 da aka yi garkuwa da su da kashe 'yan ta'adda da kuma lalata sansaninsu a lokacin da dakarun suke gudanar da samame a kudancin Kaduna. Kwamandan dakarun Navy Captain Patrick Onoja Ali ya bayyana haka a ƙaramar hukumar Kaciya. Ya ce an samu nasarar kai hare-haren ne saboda haɗin kan da suka samu daga wasu ƙwararrun masana da kuma samun haɗin kan al'umman yankin da kuma sauran ɓangaren jami'an tsaro. Ya ce an ƙirƙiro da ƙungiyar dakarun ne a ranar 28 ga watan Janairun shekarar 2024 domin su magance tsaro a yankunan Kaciya da Kajuru da Cikun da Kagarko da kuma ɓangaren ƙaramar hukumar Zangon Kataf, yankunan da suke cikin jihar Kaduna. Kamar yadda Ali ya bayyana, ya ce garkuwa da mutane da fashi da makami da satar dabbobi da kuma kai hare-hare akan manoman yankin yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya addabi mutanen yankunan. Amma ya ce dakarun tsaro sun mai da hankali ne wajen magance lamarin tsaro da ya addabi yankin.
Jami'an soji sun tabbatar da kashe babban kwamandan 'yan ta'adda Muhammad Khalifa da wasu manyan 'yan ƙungiyar ISWAP Ismail Muhammad da Abu Umar suka ajiye makamansu a wasu hare-haren da dakarun suka kai a jihar Borno. Kwamandan riƙon ƙwarya na yaɗa labarai na dakarun haɗin kai na yankin arewa maso gabashin ƙasar nan, Lieutenant Colonel Haruna Sani, ya bayyana haka. Ya ce kwamandojin 'yan ta'adda guda biyu sun yi saranda a ranar 8 ga watan Yuni a yankin mashigin Mangari da ke bakin ruwan Chadi, inda suka kafa sansaninsu da 'yan ƙungiyar tasu. Ya ce dakarun tsaron sun ƙara samun wani gagarumin nasara bayan da manyan 'yan ta'adda guda biyu suka ajiye makamansu a ranar 8 ga watan Yuni shekarar 2026. Sani ya ƙara da cewa ɗan ta'addan nan Ismaila Muhammad shine wanda yake kusa da shugaban ƙungiyar ISWAP Bashuwa, kuma shine wanda yake da ƙwaƙƙwaran masaniya akan sanin tsarin da ake da shi na gudanar da ta'addanci. Majalisar Dattijan ƙasar nan ta baiwa jami'an tsaro izinin da su riƙa yin bincike da kama 'yan ta'adda da suke watsa hotunan ta'addanci a shafin sadarwa na yanar gizo. Yanke ƙudurin hakan ya biyo bayan ƙarin rashin tsaron da ƙasar nan take fuskanta a wasu jihohi kamar Kogi da sauran wasu ɓangarori a faɗin ƙasar nan. Ƙudurin, wanda Sanata Sunday Karimi ya aiwatar a jiya Alhamis. A lokacin ƙaddamar da ƙudurin, Sanata Natasha Akpoti Uduaghan ta ƙara nata akan ƙudurin, inda ta buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da yin addu'a, kuma ta yi kira ga jami'an 'yan sandan ƙasar nan da cibiyar kula da harkokin yanar gizo da wasu ɓangarorin jami'an tsaron da su yi ƙoƙarin yin bincike da zaƙulo irin waɗannan 'yan ta'adda da suke watsa bidiyon ta'addanci a yanar gizo. Ta kuma yi gargaɗin cewa ana samun ƙaruwar yaɗa ayyukan 'yan ta'adda a shafin sadarwa na yanar gizo da wasu abubuwan da bai kamata ba. Haka kuma, Sanata Osita Ngwu ya ce addu'a shine hanya da zai taimaka wajen magance matsalar tsaro da kuma samun taimako ga wasu waɗanda ya kamata. Jami'an 'yan sandan jihar Zamfara sun ceto matafiya guda biyar da aka yi garkuwa da su akan hanyar Anka zuwa Bukkuyum da ke jihar. Mai magana da yawun jami'an, DSP Yazid Abubakar, ya bayyana haka. Ya ce an samu nasarar ceto mutanen ne da taimakon hukumar jami'an 'yan sanda. Kamar yadda ya bayyana, ya ce lamarin ya faru ne a ranar 10 ga watan Yuni, inda gungun 'yan ta'adda suka tare kan hanya suka yi garkuwa da mutane matafiya biyar. Ya ƙara da cewa an bi sahun 'yan ta'addan ne inda aka cin musu, kuma aka yi musayar wuta da su kafin daga bisani aka ceto matafiyar. Abubakar ya bayyana cewa an samu nasara wajen ceto dukan mutane biyar ba tare da wani ya samu rauni ba, kuma ya ce 'yan sandan sun yi nasarar ƙwato babura guda biyu kuma wanda aka tabbatar da cewa 'yan ta'addan suke amfani da su. A ɓangaren ƙasashen ƙetare kuwa, shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya dakatar da kai hare-hare ta jirgin sama a ƙasar Iran, inda ya kira matuƙa jirgin da su dakatar da kai harin bayan wani tattaunawa da manyan ƙasar suka yi. Sabon rahoton da Trump ya fitar shine ake magana akan cewar an kusa cimma matsaya akan maganar sulhu da ake yi da ƙasar na Iran. Kamar yadda shugaban ya wallafa a shafinsa na sada zumunta, ya ce tattaunawa da ƙasar Iran da ake yi ya kawo shigar wasu manya-manyan mutane na ƙasar Iran shiga cikin lamarin. Trump ya ce babban abin dubawa shine su ga an cimma matsaya akan tattaunawar da ake yi, kuma a tabbatar da dukkanin ɓangarorin sun cimma matsaya akan lamarin. A ɓangaren wasanni kuma, ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Real Madrid sun tabbatar da ɗaukar Jose Mourinho a matsayin sabon mai horar da ƙungiyar, inda ɗan ƙasar Portugal ɗin zai dawo ƙungiyar da horarwa bayan shekaru 13 da ya bar ƙungiyar. Ɗan shekaru 63 an tabbatar da shi a matsayin mai horar da ƙungiyar bayan bashi kwantiragin shekaru 3, wanda zai maye gurbin Alvaro Arbeloa. Bayan ƙungiyar a wannan kakar ta ƙare a mataki na biyu a teburin La Liga ba tare da ta ci wani babban kofi ba. Wanda ya ci kofi 15 a nahiyar Turai ya bayyana cewa ƙungiyar na Madrid ta amince ta bashi aikin horar da ƙungiyar a matsayin shine na kan gaba, wanda kwantiragin nasa zai ƙare a shekarar watan Yunin shekarar 2029. Ƙarshen cikakkun labaran kenan, sai dai tun da farko kun ji cewa Tinubu ya ce ba sani ba sabo akan 'yan ta'adda da suke kama mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Gwamnati ta bayyana ƙudurinta na kafa ƙwaƙƙwaran hanyar kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasar nan.
Majalisa sun amince da kafa 'yan sandan jihohi a cikin kundin tsarin mulki. Trump ya dakatar da kai hare-hare ta jirgin sama a ƙasar Iran. Ƙarshen cikakkun labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran da kuma fassarawa, Muhammad Tukur Abdullahi. Ni da na karanta, Aisha Ibrahim, nake cewa huta lafiya.